Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 14. Kukan Amal da ringin ɗin waya suka bani wani yanayi daban, yanayin da ya saka ni tausaya wa kaina da kuma ‘yata Namra. Ina ta auna irin halin da ta tsinci kanta a ciki da kuma wanda za ta tsinci kanta a nan gaba. Ina kwance a gurin har dare ya raba, a lokacin Amal ta ci kukanta ta gaji ta yi baccin wahala. Sai a lokacin Allah ya kawo min kuzarin da na iya rarrafawa na shiga ɗakin. Da rarrafe na isa ban ɗaki. Ba ƙarfin jiki kawai na rasa ba har da na zuciya, wanda shi ne ya silar rasa na jikin gaba ɗaya. Duye da na yi yunƙurin miƙewa tsaye sai na kasa kamar wacce ba ta da ƙafafuwa. Ba ciwo ko nauyi suke yi min ba, jinsu nake kamar babu su a jikina. Raunin da ke zuciyata yana sauka har cikin jikina. Ba ciwo ya ji min ba, amma yau ina jina kamar cikakkiyar budurwar da aka fasa a budurcinta. Allah ne ta ambata a zuciyata, bakina kuma yana ta rawa alama kuka bai ƙare min ba, ko na ce ma ban fara shi ba. Jin jikina nake kamar ba nawa ba. Da kyan na iya miƙewa tsaye, ban san abin da ya same ni ba sai na zame na faɗi ƙasa. Ban ƙara yunƙurin tashi ba, a gurin na kwanta rub da ciki hawaye yana min salamu alaikum har aka fara kiran farko na asuba. A lokacin ne na samu kuzari har na gwada tashi tsaye, bayan na zauna na 'yan mintuna. Allah kuma ya amince min na iya kunna hitar ban ɗakin. Na zauna a cikin bahon wanka na rabka uban tagumi, ina ta neman inda hawaye za su fito min na rasa. Sai da na haɗa ruwa na yi wanka na tsaftace kaina sannan na fito na dawo bakin madubin gadon. Na zauna a gurin ina ta kallon kaina. A zahiri kaina nake kallo, amma a baɗini gobe na nake hangowa. Ya za ta kasance? Me yasa abubuwa mabambanta suke faruwa da ni? Daga na fita daga wannan sai na faɗa wannan? Mijina ya faɗo min a rai. Idan Abdulhamid ya ji zai zauna da ni? Zai ci gaba da sona kamar yadda yake? Zai ƙaunace ni mu ci gaba da zama kamar mata da miji? Wataƙila kuma ya juya min baya. Waye zai so wani namijin ya kusanci matarsa, balle kuma irin wannan? Ban san lokacin da na ɗauki basilin ɗin gaban madubin na jefi madubin da shi ba, a take ruwan madubin ya tarwatse. Wani irin kuka mai taɓa zuciya ya ziyarce ni. Sai gani a ƙasa ina kuka da hargagi kamar mahaukaciya, kamar wacce aka tsakala, sai kuma na yi saurin tashi zaune ina girgiza kai. A'a, ba zan faɗa masa ba. Wannan sirri na ne, ni kaɗai ya dace na rufe abuna, babu wanda zai sani. Ba zan taɓa faɗa masa ba. Ba zan iya rusa farin cikin aurena da kaina ba. Ban shirya fuskantar wani ƙalubalen na rayuwar aure ba yanzu. Ba zan faɗi abin da zai saka Abdulhamid ya tsane ni ba. Ba zan faɗa masa abin da zai sa ya ƙyamace ni ba. Ko wannan baƙin cikin zai kashe ni, ba zan faɗa a kowa ba. Wannan ƙaddara Halimatu ce ita kaɗai. Wannan karan a fili ne magana ina ta ƙarfafa wa kaina gwiwa. Duk kuwa da ina jin wani ɓangare na jikina da zuciyata na son sauya min tunanin daga ɓoyewa zuwa faɗa Abdulhamid gaskiya. Wani irin kuzari da ƙarfin hali ya zo min, a take na nemi rashin ƙarfin na rasa. Tawul ɗin jikina na cire na saka doguwar riga, na fito falo da zimmar duba Amal. Sai na samu kaina da duba bayan kujera, na kuma kasa ɗauke idona daga barin kallon gurin. Ina ta ayyana abin da ya faru, hawaye na min zuba. Ba tare da tsoro ko fargabar komai ba na fito harabar gidan. Ina ta kalle-kalle kamar baƙuwa. Duhun asuba bai hana ni ganin ko ina a gidan ba. Ba su fasa mana komai ba. Bayan gate ɗin da suka bar mana a buɗe. Ba tare da tsoron komai ba na nufi gate ɗin da kaina na rufe. Ba tsoro ba, a yau ina jin ko mutuwa na shirya mata balle kuma tsoro. A falo na dawo na zauna na zuba Amal ido kamar an ce min ita ce maganin damuwata. Wayata da ke kicin ce ta fara ringin. Cikin sauri na tashi na shiga kicin ɗin. Sai na tarar da wayar ta kife a ƙasa. Na kai hannu na ɗauko wayar. Sai na ga sikirin ɗin wayar ya ɗan tsage. Sai dai hakan bai hana na ganin kiran Abdulhamid ba da sunan da na yi saving ɗin nambarsa, wato Final Choice, tare da aljanun da na yi wa sunan nasa kwalliya da su. Samun kaina ne da kasa ɗaukan kira har ya katse. Wani ya sake shigowa ya katse, sannan saƙo ya biyo baya. Baby, ina ta kiran ki tun jiya biki ɗaga ba. Ina son in ji muryarki. Na iso lafiya. Please ki kula min da kanki. Ina gama karanta saƙon na narke cikin wani sabon kuka, na rungume waya a ƙirjina. Ina ta jin kamar ba zan iya ɓoye wa Abdulhamid ba. Idan na ɓoye masa ban masa adalci ba. Amma kuma idan na faɗa masa zai yadda? Zai gasgata ni bayan ba su ɗauki komai ba? Ba su fasa gate ba, balle kuma ƙofa? Ba su harba bindiga ba, balle na ce maƙota su ne shaidata? A fili nake aiko tambayoyin ina jin kamar akwai wani a kusa da ni da zai amsa min su. Waye turo su? Da gaske kuɗin suka zo karɓa? Ko kuma dama can mutunci na suka zo yagawa? Turo su akai? Ko kuwa su suka turo kansu? Ina suka ji ko suka san cewa Abdulhamid ya samu kuɗi ko zai samu kuɗi? Ba ankara ba na ji an tayar da sallah asuba. Hakan ya sa na yi hanzarin baro kicin ɗin na dawo ɗaki. Alaula na fara yi sannan na gabatar da sallah asuba.
Na sani sai dai ba kyau kukan da ba na tsoron Allah ba a sallah, amma na kasa tsaye da hawaye na hannun sallan na gama. Haka kuma babu komai a addu'ata sai tarin Allah ya isa da kuma neman tsarin Allah daga shiga wata damuwar. Misalin 7 na fito falo, jikina ya min nauyi kamar ba nawa ba. Gurin Amal na nufa na duba ta, har lokacin bacci take, sai dai jikinta da zafi kamar jiya. Hannu na saka na ɗauke ta na nufo ɗaki da ita. Kamin na shiga ɗakin ta farka da kuka tana kiran sunana. Amma na kasa amsa mata, sai ƙoƙarin raba ta da tufafin jikinta nake. Wayata ce ta sake ringing, haka yasa na aje Amal na nufi inda wayar take. "Final choice" shine a rubuce akan wayar. Har na yi kamar ba zan ɗauka ba, sai kuma wata zuciya ta hana ni. Hakan yasa na danna picking na kara a kunne na ina hawaye. A ƙa'ida idan kika ɗaga waya sallama kike fara min cikin nishaɗi da walwala, sannan gaisuwa ta biyo baya. Amma yau babu ko ɗaya? Ya faɗa bayan ya ɗauki lokaci yana sauraron numfashina. Limshe ido ne na buɗe, hawaye yana sauko min. Har lokacin ban samu ƙwarin gwiwa faɗa masa damuwata ba. Idan na faɗa masa ban san iya halin da zai shiga ba. Ban san ya zamantakewar aurenmu za ta kasance ba. Ban san ya za mu riƙa kallon juna ni da shi ba. Tabbas akwai damuwa a tare da ke matata. Sai dai bani da tabbacin damuwar ta rashina ne a kusa, ko kuwa dai wani abin ne daban. Na ji ba daɗi gaskiya, domin har ga Allah bana son abin da zai ɓata miki rai a yanzu Haima. Bana son wani abu da zai taɓa zuciyarki, saboda ina matuƙar ƙaunarki. Wasu zafafan hawaye ne suka sauko min, ban san lokacin da na ja dogon numfashi na sauke ba. Faɗa min, wa ya taɓa ki? Ya sake tambaya. Sai na girgiza masa kai kamar yana gabana, sannan na yi saurin share hawayena. Babu komai, babu komai, I'm fine. No, you are not, please. Trust me, babu abin da ya faru. Kawai dai na farka ne bana jin daɗin jikina, kuma I miss you so much. Daga can cikin wayar ina jiyo sautin murmushin shi tare da aje numfashin jin daɗi a lokaci ɗaya. Kar ki damu, yau zan dawo. Ni kaina I miss you a lot. Faɗa min me kika ci? Yanzu zan karya, ban farka da wuri ba. Haima, bana son kina zama da yunwa fa. A ce har yanzu biki karya ba? Please ki daina haka, bana so. Okay? Yes, ba zan sake ba. To je ki karya, zan sake kiranki. I love you. Kai kawai na iya gyaɗawa na sauke waya daga kunne na, hawaye na min zuba kamar ba gobe. A hankali na zauna a gurin ina jin wani abu mara daɗi yana ratsa zuciyata. Wani ya taɓa ni Abdulhamid, wani ya taɓa maka mata, wani ya keta haddin matarka, wani ne ya rusa ragowar farin ciki na. Wani ne ya saka ni a ɗakin da ake ɗanɗana ɗacin fyaɗe wanda ke tarbar kowace mace mai aure ko budurwa, wacce miji ya keta mata haddi. An yi wa ‘yata jiya, yau kuma ni aka yi wa? Right. Yes, kuma wannan sirri na ne ni kaɗai, babu wanda zai sani, bai kamata kowa ya sani ba. Ko da mama ce kuwa, ba zan faɗa kowa ba. Ni kaɗai na sani, kuma ni kaɗai ya kamata na ɗanɗani ɗacin abuna dama. Magana nake da kaina ina ta ƙoƙarin ƙarfafawa kaina gwiwa. Hawaye na share na miƙe tsaye, sai wasu suka sake zubo min. Saurin rintsa idona na yi gam, na ɗan datse bakina tare da hannuna na hagu. Za ki iya, za ki iya Halimatu. Shi ne abin da nake faɗa a kaina kamun na ji murya Amal tana ƙwala min kira. Sai da na gyara Amal na gasa mata jikinta sosai da ruwan ɗumi, wanda hakan ya sa ta ɗan ƙara sakewa har na haɗa mata tea ta sha. Tana riƙe da yankan biredi a hannunta sannan na shiga gyara ko'ina na gidan. Duk kuwa da kasancewar ɓarayin ba su mana ɓarna ba, ko ɓarin wata alama da za ta sa a gane cewar sun shigo cikin gidan. Ba su ɓalla mana gate ba, balle ƙofa, ba su yi harbi ba, balle su tafi da wani abin. Babu ma wanda zai shigo cikin gidan ya yarda da wani ya shigo da sunan sata. Sanin cewa Abdulhamid na son sakwara ya sa na daka masa, sannan na yi miyar agushi. Bayan na gama na shiga na yi wanka na dawo falo na zauna rungume da Amal. Jikinta da ɗan zafi sai dai ba kamar jiya ba. Ni kuma zuciyata cike da zafi fiye da koyaushe, har ba na iya controlling ɗin hawayena. Sai dab da magariba Abdulhamid ya dawo, sai da na wanke fuskata sannan na fita na buɗe masa gate. Iyakar ƙoƙarin da zan iya yi na ɓoye damuwata na yi, amma sai hakan ya ci tara, saboda damuwar da ke raina a yanzu mai girma ce. Dan daga muryata da ƙin san haɗa ido da nake da shi ya fara karantar damuwata. Kin faɗa sosai Halima, idonki kuma sun kumbura. Gaba ɗaya ba kya cikin nutsuwarki. Na faɗa miki zan taso daga Abuja zuwa nan, amma biki kira ni kin tambayi lafiyata ba, bayan ba haka kika saba ba. Cikin rashin nutsuwar na ƙirƙiri irin ƙaryar da zan masa na kalle shi ina haɗiye yawu. Sai a lokacin na tuna da cewa yinin yau gaba ɗaya ban saka komai a cikina ba sai ruwa, shi ma ba da yawa ba. A rayuwar yau ma na manta da an taɓa halittar yunwa a cikin duniyan nan. Hankalina ba kwance yake ba, Amal ba lafiya. Subhanallahi, Me ya same ta? Ya faɗa yana rufe motarsa ya matsa kusa da ni ya kama hannuna yana murza yatsuna a hankali. Dagowa ne na kalle shi, amma maimakon amsa sai hawaye suka sako min. Je ki ɗauko mayafinki na kai ki ki ganta. Yi sauri. Ya faɗa cike da kulawa, a zatansa Amal tana gida ne ba a gidansa ba. Tana nan a falo, jiya na ɗauko ta. Saurin sakin hannuna ya nufi ƙofar falon, wanda hakan ya bani damar share hawaye na bi bayansa. Ina shiga na same shi a kusa da Amal zaune yana taɓa jikinta, fuskarsa ɗauke da murmushi. A hannun kujerar na zauna ina kallon bayansa. A zahiri bayansa nake kallo, a baɗini kuma makoman aurenmu nake hangowa a tsakanin faɗa masa gaskiya da kuma ɓoyewa. Idan na faɗa masa zai jure? Zai zauna da ni a haka? Idan na ɓoye masa meye amfanin ɓoyewar? Wace irin riba zan ci? Ashe ma da sauƙi kike ta kuka haka har kin tada min hankali. Ya faɗa yana juyowa ya kalle ni. Ba ƙaramin jihadi ne ba na aron murmushin da ban san da zamansa a duniya ta ba na yafa a fuskata. Alhamdulillah, amma ɗazu jikinta kam akwai zafi sosai. Kuma ina ta fargabar rashin faɗa maka da ban yi ba na ɗauko ta, ka yi haƙuri. Kar ki damu, ai larura ce. Ya bani amsar yana mai da hankalinsa gurin Amal. Ni kuma na tashi na shiga bedroom cikin rashin kuzari, na haɗa masa ruwan wanka. Ina miƙewa tsaye na ji an rungume ni ta baya. I love you so much, Haima, kuma na zo miki da albishir. Insha Allah ina dab da samun lafiya. Ko yau kamun na baro Abuja sai da na ga wani likita, kuma ƙwararre ne. Ke dai ki ci gaba da haƙuri. Very soon ke ma za ki zama kamar kowace mata aure. A hankali na sauke ajiyar zuciya sannan na share hawaye, na jiyo ina fuskantarsa. Wasu hawayen suka sake sauko min a fuskata kuma da murmushi. Na buɗi baki zan masa magana sai ya rungume ni. A zatansa hawayen murna ne. Mun ɗauki lokaci mai tsawo a haka kamin ya sake ni ya shiga wanka, ni kuma na fito na haɗa masa abinci na kawo masa ɗakinsa. Bayan sallar isha na fara shirye-shiryen mai da Amal gida gurin mama, saboda na san Amal idan har tana gani na ba za ta iya kwana ita kaɗai ba ko kuma da wani. Kamar yadda nake zaton Abdulhamid ba zai min lamunin kwana shi kaɗai ba ni na kwana da ‘yata. Na yi zaton zai ce na barta har zuwa wani lokaci ko kuma gobe, amma bai ce min komai ba, bai hana ni ba kuma bai ce min na kai ta ba. Bayan na gama shirya ta ne masa maganar cewa ya kai ni a motarsa na mai da ita gida. Ga mamaki na sai ya saka jallabiyarsa ya ɗauko mukullinsa, ya buɗe mana motar muka shiga ni da ita. Abinka da yaro, sai ta ƙara lafewa a jikina har da saka hannayenta ta rungume ni ta ɓata fuska sosai kamar za ta sa kuka. Ban ce masa komai ba har muka isa gida, duk kuwa da kasancewa shi ɗin yana ta min fira sama-sama. Wani abun mamaki, tunda na shiga gidan na mara bata yi na'am da ganina ba. Kallo na ma so ɗaya ta ɗauke kanta, bata sake kallon inda nake ba. Aiman dai na tarar yayi bacci, Adnan ne kawai ke kwance a tsakar gida riƙe da ƙaramar waya Haulatu yana kallo. Ina aji Amal ta fara kuka alamar ba ta sa rabuwa da ni. Da sauri na mura ta zo ta ɗauke ta ta nufi ɗakin ina da ita, ba tare da ta ce min komai ba. Raina ya sosu ba kaɗan ba. Kar dai a ce ‘ya'yana sun fara tunanin na zaɓi wani ne na bar su. Babu ubansu a kusa da su, kuma ni ma na tafi na bar su. Har muka dawo gida ban sake na yi walwala yadda ya kamata ba. Sai dai ko kaɗan hakan bai damu Abdulhamid ba, saboda a tunaninsa ina son saka damuwar yara ne a raina. A haka muka kwashe wata 3 na kasa sakewa da shi kamar yadda muke a da. Har ya fara zargi yana tambaya ta ko dai na fara ƙosawa da zama da shi ne a haka, saboda baya iya komai. Na faɗa masa ba haka ba ne, amma bai yadda ba. Har ta kai ya fara ƙoƙarin gamsar da ni da hannunsa. Hakan kuma ba ƙara min komai yake ba sai damuwa. Na faɗa masa bana jin daɗin yadda nake zaune ne daban da ‘ya'yana. Ai aure ya gaji haka. Yaran ba ɗaya ba ne Halimatu, balle a ce a ɗauko su mu zauna da su. Kuma tsakani da Allah ba zan ɓoye miki ba. Idan har aka ɗauko yaran nan zan takura, kuma zan cutu. Ba kuma wai dan bana son su ba, sai dan irin tsari na. Bana son yanayin kin sani, kuma anyhow ina iya rungumar ki ko na kisin ɗinki. Idan akwai yara ba zan iya ba. Ban ce masa komai ba, iyakar ƙoƙarin da ne na fahimtarsa ne da kuma yi masa uzuri. Sai na danne tawa damuwar da kyautata masa zato tunda shi bai taɓa yin 'ya'yan ba kuma bai saba da su ba, ba kamar Abdallah ba. Na san kina haƙuri Halimatu, na zama da miji iri na mai kamar fanko. Shi yasa matsayinki yake da girma a zuciyata. Saboda kin yi jihadin da ba kowace mace ce za ta iya ba. Ko da kuma kin buƙaci rabuwa da ni a yanzu ba zan ga laifinki ba. Na aure ka ne saboda ina son ka Abdulhamid. Ban aure ka don saboda ne sadaukarwa kawai ba. Sai dan son ka ne ya fara gina zuciyata tun farkon fari, da soyayya ka na fara sanin me so. Na faɗa ina kallon cikin idonsa da dukkanin gaskiyata. Murmushi ya kai hannu ya shafa fuskata. Ina ta saurare, ina ta jira. Ina ta tsammanin yaushe zan samu lafiya na nuna miki irin son da nake miki.
Wataƙila nan kusa ne, wataƙila kuma nesa ne. Ban sani ba, ba a sanar mun ba. Fata kawai nake yi. Sai dai ba zan gushe ina neman taimakon addu'arki ba da kuma roƙonki ki ƙara haƙuri da ni har zuwa lokacin da zan samu lafiya. Idan kuma lafiyar ta gagara samuwa, zan sawwaƙe miki ki je ki auri mai lafiya, saboda kan na tauye miki haƙƙi. Ba burina ba ne ne ta kallon ki a haka, Halima. Tausayinsa ne ya nemi gurbi a zuciyata ya kwance, kalamansa suka sa ƙaunarsa ta ƙara samun muhalli a zuciyata. Murmushi na sakan masa, sai ya kama hannuna ya kai saitin zuciyarsa. Ina jin ki sosai a zuciyata. Ina jin ƙaunarki fiye da yadda kike tunani. Dan Allah ki tsare min mutuncinki, kuma ki riƙa kula min da kanki. Ba fata nake ba, amma ina fargabar ranar da wani abu zai faru ki ce za ki rabu da ni. Ba zan taɓa barin ka ba, ban aure ka dan na rabu da kai ba. Thank you, ya faɗa yana kissing ɗin hannuna. Ni kaina na san Abdulhamid na so na, na san mijina yana ƙaunata kuma ina ƙaunarsa. Amma na rasa dalilin sakewa da farin ciki da bana yi a yanzu, wanda hakan ke sa ni cikin damuwa. Gobe za mu je mu gaishe da Hajiya. Ya kamata mu je cikin daren nan mu siyi abin da za mu kai mata. Dan da safe nake so in ajiye ki a can idan zan tafi gurin aiki, saboda ba lalle ba ne lokacin supermarket sun buɗe. Tashi ne na shiga ɗaki na canza tufafin jikina, a tsakanin shiryawar da na bai wuce minti 20 da ‘yan kai ba, sannan muka fito. Da kansa ya buɗe min motar na shiga, sannan ya shiga mazauninsa ya tashi motar. Da muka kai bakin gate sai ya fita ya buɗe mana gate ɗin ya fita da motar, sai kuma ya rufe ta muka kama hanyar Jifatu. Har muka isa zuciya ta raya min take na faɗa masa gaskiya, ko ba komai ai shi mijina ne, bai kamata na ɓoye masa ba. Abin da ban sani ba ashe shi hira yake ta min ban lura ba har sai da ya kira sunana. Na'am, na amsa da sauri a daidai lokacin da kiransa ya dawo da ni hayyacina. Me kike tunani ne? Komai, bana tunanin komai. Da hannu ya nuna min alamar na buɗe motar na fita. Yana ta kallon yanayi na kamar mai tuhumar wani abu. A hankali na buɗe motar na fito kamar wata mara lafiya. A tare muka jera muna tafiya, dab da za mu shiga cikin gurin wani mutum mai kama da mahaukaci ya miƙo mana hannu, alamar mu bashi. Da na kalle shi da kyau sai na nemi damuwata da tunanina na rasa. Hankalina ya tashi har na kusa rikicewa. Kabir ne, Kabir abokin aikina. Kabir ɗin da ya kamu da larura saboda ni. Ashe da gaske abin ya taɓa ƙwaƙwalwarsa. Da gaske ya haukace. Ni yake miƙo wa hannu yana kallo na, sai kuma ya juya yana kallon Abdulhamid ya miƙa masa hannu. Abdulhamid ya saka hannu a aljihu ya ciro 200 ya miƙa masa. Sai ya juya ya fara tafiya yana ɗingishi, alamar ƙafar tasa akwai ciwo ko rauni a gurin. Haima, kuka kike? A rikice na kalli Abdulhamid, ba dan na ji abin da ya faɗa ba sai sunana da na ji ya ambata. Kabir, na ambaci sunansa ina mai da numfashi. Kin san shi ne? Wannan karan na ji abin da ya faɗa. Hakan ya sa ne saurin gyaɗa masa kai na juya da sauri na fuskanci ƙofar shiga Jifatin. Kuka fa kike yi? Da na taɓa fuskata sai na ji hawaye masu zafi suna sauko min. Da sauri na share hawayena na ƙarasa ciki sai ya biyo bayana. Har na yi zaɓen abin da za mu siya wa Hajiya ban daina hawaye ba. Kuma babu yadda ban yi ba don na tsaida hawayen, amma abu ya ci tura. Na riga shi dawowa cikin motar na zauna kamin ya biya kuɗin siyayyar. A kujerar gaba na zauna ina ta kallon Kabir da ke miƙa masu zuwa gurin hannu, idan aka bashi sai ya koma ya zauna. Idan ya hango wani sai ya sake tasowa. Kallonsa bai haifa min komai ba sai baƙin ciki da kuka mai tsanani. Rayuwarsa ta baya ta dawo min. Ina ta ganin murmushinsa da kulawarsa a kaina. Mutumin da ke son kwalliya da tsafta yau shine a wannan halin. Ina matarsa? Ina mahaifiyarsa? Ina danginsa? Me yasa suka bar shi a haka babu kulawa? Hango Abdulhamid tafe yasa ne saurin share hawayena na gyara fuskata. Gidan baya ya buɗe ya saka leda sannan ya dawo mazauninsa ya tashi motar. Har muka isa gida bai ce min komai ba. Yana fakin na buɗe motar na fita. Ina shiga falo wani sabon kukan ya min lale marhaban. Hakan ya sa ni nufi kicin da sauri na wanke fuskata. Ba zan hana zuciyarki tausayin wani ba, amma yana da kyau idan za ki ji tausayin ki yi a bayan idona, ba a gaban idona ba. Na ji zafi sosai, Halima. A ce hawayen nan saboda wani namijin kike zubar da su ba ni ba. Ina kishin a ce matata ta kula wani ba ni ba. I'm sorry to say, yaran nan ma idan na tuna ba ni na haife su ba ina jin babu daɗi. Saboda ina tsananin son ki kuma ina kishin ki. Na san idan na yi shiru zan cutu ne kuma na ƙwari kaina. Ke kuma kin kasa gane haka. Magana yake min a yayin da yake tsaye a ƙofar kicin ɗin yana kallon bayana. Ni kuma ina kallon wundon kicin ɗin, wasu sababbin hawayen na ƙara sako min. Ban yadda na jiyo ba har sai da na ji motsin ficewarsa daga kicin ɗin. Sannan na dawo ɗakina na shiga ban ɗaki ne kuka mai isata, har.
Har sai da na ji amai yana taso min sannan na sassauta a kaina. Sai dai ban samu salama ba har sai da na yi aman. Sannan na haɗa ruwa na yi wanka, na shirya cikin kayan bacci na hau gadona na kwanta. A yanayin yadda ya nuna min ɓacin ransa ban yi zaton zai zo ɗakina ba. Domin haka Aminu yake min a duk lokacin da muka samu saɓani. Sai dai ga mamaki na sai ga Abdulhamid ya shigo ɗakina ya kwanta a bayana yana sumbata ta. Ya saka ni a ƙirjinsa ya rungume ni sosai. I love you. Shi ne abin da na san ya raɗa min a kunna kamun bacci ya gaba da shi. Ni kan har kusan 2 saura na dare ban yi bacci ba. Babu komai a duniya ta sai tunani da kuma damuwa. Kiran sallar farko muka farka. Shi ya tafi masallaci, ni kuma na yi sallah a gida. Misalin 8 muka karya, sannan na shiga na yi wanka, shi ma ya shirya muka fito da zumma zai aje ni a gidan Hajiya ya wuce gurin aiki. Ya lura da yadda na kasa sakewa tun jiya da damuwa ƙarara a fuskata. Sai dai bai mun magana ba har muka isa. Tare muka shiga cikin falon, sai muka samu Hajiya zaune a kujera ɗaya ita da Abdallah. Tunda na kalle shi sau ɗaya ban sake kallon inda yake ba har na zauna. Sai dai jikina yana ta bani cewar idonsa na kaina. Ni kam na manta yaushe rabon da na saka Abdallah a idona ma, dan ni har na manta da shi a duniyata. Hajiya ina kwana? Na miƙa mata gaisuwa ina ɗan risinawa. Sai tai kamar bata ji ni ba, ta mai da hankalinta gurin Abdulhamid da ke magana da Abdallah. Kai kuma lafiya kake karyawa a nan? As you know, ko madan tana nan ina karyawa a nan, balle kuma yanzu da ta yi tafiya. Yadda Abdallah ya amsa wa ɗan uwan nasa sai abin ya bani mamaki, domin babu alamar shauƙi ko wani fara'a a tare da shi. Matarsa bata nan, ta je Kaduna gurin biki. Hajiya ta amsa wa Abdulhamid, sannan ta kalli inda nake ta ɗauke kai kamar ta ga wata maƙiyiyarta. Hajiya ina kwana? Na sake miƙa mata gaisuwa. Wannan karan ta amsa min, sai dai ta ɗauki lokaci. Ban damu ba, dama tun da na auri Abdulhamid na ga kamar Hajiya bata na'am da ni. Leda siyayya da muka mata na tura mata gabanta, sai kawai ta kalli leda ta miƙe tsaye ta nufi ɗakinta tana faɗin kai ma ka karya ko na ka maka abin kari. A'a, ni kam sai da muka ci abinci muka fito gida. Ya faɗa yana kallo na da murmushi a fuskarsa. Ni ma murmushin na masa, kamun na mai da duba na gurin zoben da ke saman glass table ɗin da Abdullah ya aje mug ɗin hannunsa. Farin zobe ne mai kamar na silba da alphabet ɗin A a ciki. Alphabet ɗin baƙa kamar na wancan zoben da na gani a daren baƙin ciki na. Kin ji, sai na dawo zan zo na ɗauke ki. Abdulhamid ya faɗa min hakan bayan ya miƙe tsaye. Kai na gyaɗa masa, sannan ya shiga ɗakin Hajiya ya mata sallama ya fice. Kamar fitarsa nake jira na saurin kai hannu na ɗauki zoben da ke aje. Da sauri Abdullah ya miƙo hannunsa fuska a haɗe ya riƙe hannuna. Ba ni zobe na. A ina ka same shi? Ni ma na tambaya rai a haɗe cike da tsananin mamaki. A maimakon ya amsa min sai kawai ya watsa min kallon da ban san ma'anarsa ba. Tunani bai tunatar da ni cewa a falon Hajiya muke ba. Ban kawo a raina cewa Abdulhamid zai iya dawowa ba. Haka kuma ban damu da riƙon hannuna da ƙarfi da Abdullah ya yi ba. Saboda hankalina ya ɗauka akan zoben da son sanin dalilinsa. Dama ya san zamu zo ne yasa ya cire zoben ya aje a inda zan gani? Ko dai gam da katar ɗin ganin nai. Motsi muka ji daga bakin ƙofar shigowar falon alamar za a shigo. Hakan ya sa ya saurin sakin hannuna ya sake miƙo min ɗaya hannun nasa. Ba ni na ce, ya faɗa a tsawace, wanda hakan ya daidai da shigowar Abdulhamid falon. Menene? Ya faɗa yana kallon yanayina da nasa. Da sauri na saki zoben ya faɗi ƙasa, shi kuma ya miƙe tsaye kai hannu ya ɗauka ya fice zuwa ɗakin Hajiya. Sannan Abdulhamid ya ƙarasa kusa da ni ya miƙo min wayata yana kallon fuskata. Ga wayarki. Ya miƙo min yana ajiye numfashi a hankali, sannan ya juya ba tare da ya sake ce min komai ba ya fice. Dafe kaina ne gabana na mugun faɗuwa, faɗuwar da ban san ta menene ba. Ta fargabar kar ya zargi wani abu ne ko kuwa ta fargabar ganinmu, ko kuma ta fargabar zoben da na gani a hannun Abdallah. Kai jama'a. Anya, haka za ta iya yiwuwa? A ce Abdallah ne ya raping ɗinta? Kai, abin kamar dai da akwai sarƙaƙiya. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a warware wannan sarƙaƙiya. Mun gode muku da jimirin saurare.